Ita gaskiya a faɗe ta komai ɗaci.
A lokuta da yawa wasu shugabannin sukan bujiro da kyakkyawar manufa ga 'yan ƙasa, amma sai kaga 'yan adawa na ɓoye fa'idar wannan tsarin. Suna ginin ƙarerayi da munana tsarin wai don kada al'umma su fahimta, ƙuri'ar su ta lankwame su sha mamaki. Sama da shekaru 20 kenan matatun mayukan Najeriya ba sa sarrafa ko ɗigo na kananzir. Sai dai kullum mu kinkimi ɗanyen man ƙasa, mu ɗora bisa jirgi zuwa ƙetaren ƙasa su tace mana mayuka iri-iri mu biya su daloli. Sannan mu ƙara kinkima mu ɗora bisa jirgi a sake biya a dawo ƙasa, sannan fa ya komo abin amfanin. Asara iri-iri. Wannan ta sa duk farashin mayukan suka hau. Muna da injinan niƙa a gidanmu, amma saboda rashin kishin gyaran na gidanmu sai dai mu ɗauki hatsin mu ta gidan wasu kafin mu samu garin tuƙa tuwon. Eh, lallai Atiku zai sayar da matatun, kuma mu muna matuƙar goya masa baya. Ko dan mu dawo muna sarrafa ɗanyen man namu cikin gida, mayukan su yi arha. Ga ƙaruwar kuɗin shiga daga waɗanda Allah ya ƙaddara za su zama masu kulawa da matatun. Saboda haka duk wani murguɗa zancen da kuke ba zai taɓa tasiri bai da yaddar ka ya Maliku ya Ƙuddus.
Ko.